Kada wani ɗan jam'iyyar APC dan an ce Kwankwaso zai dawo, ya dawo yaron Tinubu su riƙa damuwa. Muna jira izo, muna da manya-manyan mutane a cikin jam'iyya kuma za a haɗa kai. Na biyu kuma, dukkanin wanda yi maka magana ba a bawa na matsayi ba, a jira wannan na Allah ne. Duk waɗanda suka yi mana takara, in Allah yadda Allah zai ba su mafita dukkaninmu. Kuma a yanzu ɗin da muke gamu garau ba abin da ya dame mu. Su da suke cikin gwamnatin in ka gansu kamar an jefa bera a cikin buta. Me za ka yi banda godiya Allah? Babu daɗi kana mulki ba za ka iya komai ba. Kwamishina ya rasa inda zai sa kansa, advisor ya rasa inda zai sa kansa, ba ofis, bai san komai sai 200,000. SSA ga su nan sun fi dubu sun yi mugunta da yake sun san ba tasu bace. Sun nuna mutane 419 sun haɗu da yan 411.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Honorable Musa Ilyas Kwankwaso, ga gwamnatin jihar Kano ta fara ci gaba da cika alkawarin ta musamman al'ummar jihar Kano na jibantar lamarin su. A baya an ga yadda ta fara yin ayyuka musamman na gadoji da sauransu. Yanzu ga an kaddamar da ba da tallafi na wata-wata ga mata 100-100, wata karamar kuma ma 200 a jihar Kano. Ya kuka kalli wannan tsari da kuma yadda aka bi wurin wannan rabo?
To ni a guri na ba labari ba ne. Gwamnatin mu ta baya, wanda gwamna ne baya ba da wannan tallafi? Kuma inda na kalli abin na gani live ana ba da, da kansa ma yake ba da naira 50,000 ko 100 ne ban gani ba, na ga dai envelope ya ce 50,000 50 ake rabawa. Har ma wani ya zo ya ce zai kici matarsa, ya ce a'a ba za a bayar ba saboda bai yarda ma da mutanen nasu ba, saboda ba amana. Tunda ya daga kosai ya ce ba amana, me kake so in ce? Ai ni dama ni ne kira na ce ya kamata taimaki mata da matasa. Alkawari aka yi musu za a riƙa ba su 100,000 ɗari duk wata. Yau shekara guda sai yanzu za ka ɗauko naira 50,000 ka ce ka bayar. Kuma ina matasa maza? In ka ba mata to kuma ka ba matasa. Mu kullum abin da muke buƙata ba mu a bakin ciki, so muke idan ka zo za ka taimaki al'umma muna tare da kai. Amma duk gwamnatin da ta ce ta kafa kwamiti za ta yi bincike, har ta gama bincike za ta ƙare ba za ta iya yin aikin komai ba. Wannan shine abin da yake akwai.
Wai kasancewar suka da kuke na cewar sun tsaya suna bincikar ko ba tare da sun yi al'ummar jihar Kano ba, matasan ma an ce za a yi nasu nan gaba, ga harkar ruwan sha na an ɗauko ta.
To zance Ai ba zance ake ba, duk abin da ake buƙata ya action ake yi.
mata irin ɗiban karan mahaukaci.
Yanzu mun gani mun irga, yanzu muna watan 5, zan jira in ga watan 6 ya aka ba da kuɗin. Kuma a ƙarshe duk inda kai wata 3 a na huɗu in ka je a jihun wayan zai koma kuɗin. Alhaji, a daina yaudaran mutane. Abin da ake da buƙata sai kayan abinci a taimaki al'umma. Ni ban ce ma a taimake ni ba, a taimaki yan Kwankwasiya. Wannan ita ce mu abin da yake gaban mu. Idan aka yi mulki to taimaki al'ummarka, kuma duk wani abu da za ka yi ja layi sai ka zo ka yi nasara akan abin da kake. Amma kana da laifi, mai laifi bincike mai laifi. Ni wannan abin shine babban kuskuren da suka yi. Da ba su da laifi to ai kuma sai su binciki kowa. Na ce da kai in kana so yanzu mutum biyu na sha ba da misali. Na ce yau ko Malam Aminu Daurawa ko Malam Ibrahim Khalil ko wani malami wanda ya tsaya takarar gwamna, idan ka tsaye da shi ya zama gwamna sai ya tsaya yi bincike, tunda bai taɓa riƙe komai ba kuma fi kuɗin gwamnati na wani ba. To kaga nan ne zaka tsaya kai bincike ga an yi ba daidai ba. Amma Alhaji mai kashi a gindi kuma ya zo ya ce bincike mai kashi a gindi.
Wai cewa suke sun ɗauko tsarin gwamnati ba irin naku ba, wasu ma
Da Allah ka daina wannan zance. Da Kwankwaso da Ganduje, da Kwankwaso da Ganduje da mu uwa ɗaya uba ɗaya tun 1999 tare ake. Kwankwaso ɗan jam'iyyar APC ne a sama, a ƙasa ne mutane suke bindin-bindin a matsayinsu na 'yan Kwankwasiya. Jira yake mu dawo sai a zo a tantauna a matsayinmu na ɗan uwa, a waye minista kuma Tinubu ya gaya maka aikin da.
Yanzu ba ka yaba musu ganin yadda suka zuba a ma'aikatan gwamnati da kuma kwamishinoni ba tare da an ɗebo wasu da iya cewa 'ya'ya ne ko kuma abokanai an zuba su ba domin tafi da gwamnatin kamar yadda.
Wannan labari kake nema, wanda suka ɗiba wanda suka shafe su da 'ya'yan da jikoki da surukai, ai sun ninka na gwamnatin baya ta Ganduje, sun fi dubu wanda suka saka. Yanzu ma gaba ɗaya duk tasu ce, abokai, surukai, 'ya'ya. Shikenan.
Ma ba ga su ba gwaggo a jihar Kano ba, sannan kuma ba a gaji 'ya'ya a wasu ko ana ba su
Ai an yi an yi kafi gwaggo, an yi kafi 'ya'ya a gwamnatin tasu. Sunan gwamnatin Abba kenan, kafi gwaggo.
A wani ma'aikata?
Ko ina. A yanzu sun ba gani yanzu kwamishinonin ma yanzu rigima suke yi. A ƙasar a yaɗa labarai nake gani an faɗa kwamishina ya je ya samu wa'yansu ya ce suna cikin bala'i, ina zagin Abba. Kuma dan an zo an yi tsokaci kuma ya zo suna zagi.
Ma'aikatan ruwan sha da suka riƙa ziyarta da kuma wuraren da ake rarraba wannan ruwa sun koka cewar ko safana akwai inda suka je ba su ga gwamnatin ku ta siya ba.
Yawo ne kawai na yawo ne kawai na ɓata kansu lokaci. Na ce da kai yawo suka yi na ɓata lokaci, ba abin da aka yi. Abin da ya sa yanzu ba masu mu fito da abubuwa. Yanzu abin takaici da idame ni, akwai wani an ce jami'in gwamnati ne ko jami'an gwamnati guda biyar. Ɗaya an kama shi an ce ana zargin ya yi sata ya sai da kayayyaki a CTV. Me kaji an yi? Wani an kama shi an dakatar da shi daga gidan rediyon Kano. An ce ya yi sata, me aka yi a kansa? An ce yanzu kwanan nan an kama ko shekaran jiya ne ya ce ya ba Kwankwaso bisa zargi miliyan 300 kafin zaɓe.
Dakatar da su ɗin da ake yi wani mataki ne na ɗaukar mataki ba?
Ka saurara mana tukuna, ai tambaya kai mun. Ya ba Kwankwaso miliyan 300, ya ba Abba Gida Gida 200 lokacin kafin zaɓe, kuma sun karɓa. Yanzu kuma ya je ina neman kuɗaɗensa a gurare, ya ce shi na Kwankwaso ne, shi na Abba ne, sun kama shi sun kulle. Yaya ɗan 419 zai kama ɗan 411? Mutum ya taimake ku karɓi kuɗi ba ku san inda ya samo ba? Yanzu kuma dan ta ɓaci ku ce wai a kama shi a kulle? A junansu fa kenan ake yi. Yanzu yana nan a Bompai. Kawai dan ya ba ku kuɗi ba ku bincika ba, kuma yanzu kuma dan ya zo yana cewa a taimake shi a bayi kuɗinsa, ba ma riba ba, kuma ku zo kuna faɗa.
Wai abin da yake ba al'ummar jihar Kano mamaki, shekara 8 da aka ce kun yi kuna mulki, amma wuraren da ake rarraba ruwan sha ko kuma ma'aikatan da suke tace ruwan nan su tura an ce an je an same su aika ya kamata ba.
Amma dai baka taɓa ji an zo ana bin layi ana kuka a Kano lokacin Ganduje ana ba ruwa a Kano ba. Yanzu ita dama al'adar Kwankwaso ne, idan ka zo ba za a samu ruwa ba in dai mulkinsa ne, domin shi ne gwamna. Abba Jambiro kawai ke sawa, ba abin da Abba zai iya a wannan gwamnatin. In ka samu Abba yanzu kansa ciwo yake, baya bacci, abin tausayi.
Amma ai ba taɓa ji shi tsohon gwamna ya je ya ƙaddamar da wani abu ko kuma ya yi wani aiki a gwamnati ba, musamman a nan jihar Kano.
Ya zai tsohon gwamna? Ai duk abin da za yi tsohon gwamna ne, ko ɗalibai da aka je aka raba musu dala ɗari ɗari kuma aka kai suna kuka ba kuɗin, ai Kwankwaso ne i bayar. Da aka zo za a yi kantomomi ba shi yayi ba, ya kora Abba ya ce tafi umara, ya zo ya naɗa Alhaji. Ka ƙyale su tun da 'yan jam'iyyar mu ne za su dawo, sai mu zo mu gaya za a yi mu gyara musu.
A wannan lokaci da ake cewa gwamnatin ta kusa cika shekarar farko, akwai ayyuka da suke cewa sun yi su sama da naku, musamman tsari da kuma harkar ruwan sha da kuma inganta ilimi.
Ta shekara ma. Na ina? Na me? Da Allah ka daina wannan zance, ana ga ruwa a Kano ka riƙa zancen wani maganar ruwan sha.
Ga gadoji an ɗebo, ga gadoji tuni aka ƙaddamar za a fara a jihar Kano da sauransu.
To gadojin me? Gadoji akwai wanda ya fi Ganduje gada? Kuma da kaddamawa ake so a yi, kuma gada muke nema, abinci ake nema. Ka daina ɓata lokaci akan wannan. Jabbal kalam an gama.
Yanzu ba za ku yaba wa gwamnatin yadda ta ɗauko tsari na gyara harkar ilimi da sauransu?
Mun yaba wa gwamnatin jihar Kano saboda murja ta gagare su. Sai me?
Menene saƙon ga al'ummar jihar Kano?
Saƙona shine a jira kada wani ɗan jam'iyyar APC dan an ce Kwankwaso zai dawo, ya dawo yaron Tinubu su riƙa damuwa. Muna jira izo, muna da manya-manyan mutane a cikin jam'iyya kuma za a haɗa kai. Na biyu kuma dukkanin wanda yi maka magana ba a bawa na matsayi ba, a jira wannan na Allah ne. Duk waɗanda suka yi mana takara, in Allah yadda Allah zai ba su mafita dukkaninmu. Kuma a yanzu ɗin da muke gamu garau ba abin da ya dame mu. Su da suke cikin gwamnatin in ka gansu kamar an jefa bera a cikin buta. Me za ka yi mana godiya Allah? Babu daɗi kana mulki ba za ka iya komai ba. Kwamishina ya rasa inda zai sa kansa. Advisor ya rasa inda zai sa kansa, ba ofis, bai san komai sai 200,000. SSA ga su nan sun fi dubu sun yi mugunta da yake sun san ba tasu bace. Sun nuna mutane 419 sun haɗu da yan 411. Allah ya kiyaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.